Yau da shirin mai koyan yami ne sai dai a karɓa da haƙuri, domin kuwa za mu fara ne da bin diddigin shari'ar nan da aka yi wa jaruman TikTok ɗin nan, wato Murja Kunya, wadda aka yi ajiya da kotun shari'ar musulunci ta filin hoki ta aike da ita gidan gyaran hali sakamakon wasu zarge-zarge da ake mata. Amma wasu due respect ba ma ja da hukuncin da kotu ta yi, sai dai akwai wasu bayanai da suka fito bayan tura jarumar gidan kaso. Abin da ya bayyana a baya-bayan nan shine game da takardar tuhumar da ake wa ita wannan jaruma, wadda kuma 'yan sanda suka gabatar a matsayin shaida aka kuma shari'a kanta. Inda kunshin tuhumar ya bayyana cewar akwai wasu jarumai guda biyu, wato Ashir Idris da aka fi sani da Mai Wushirya, sai kuma Aisha na Jamu wacce aka yi mata laƙabi da Izzar So, a matsayin su ne suka yi ƙarar wannan 'yan talika, wato dai Murja Kunya. Abin da ya bayyana a baya-bayan nan shine yadda ganin shi wancan jarumi Ashir Idris Mai Wushirya ya fito ƙarara ya bayyana mamakinsa matuƙa da cewar wai su ake zargi a matsayin waɗanda suka yi ƙarar Murja, inda ya ce kwata-kwata ba sa ƙarar Murja, hasali ma Murja ƙawarsu ce, tare ake komai. Domin kuwa hatta lokacin da aka kama Murja suna tare a lokacin da suke ta shirye-shiryen yin birthday ɗin ita Murja. To amma abin mamaki wai sai ga sunayensa a matsayin waɗanda suke ƙarar Murja. A cewarsa,
Murja dai kowa ya sani yadda ake ganin mu tare Murja ana aguguwa, haka kuma muka zauna ana igobe beddan ta ma muke wannan zirga-zirga akan bedde me za a yi a kai nan a kai can. Muna ajiye kayan ma inda muke, kawai aka zo aka yi arresting ɗinmu. So da aka yi arresting ɗinmu ban yi tunanin cewa ma ban da ni za a zo a kama, tunda duk an aka ce Murja an ce ni. Tana fitowa sai ta yi rubutu sai ta yi ai da ni da na Jamu a status ɗinta mu muka sa aka kama ta. Abin nan sai ya ɗaga mana hankali, sai aka fara kiran mu ana zagin mu, ana yin bidiyo akan mu, ana tsinewa iyayen mu, ana me ana me. Wanda ni inda Murja za ta yi wani tunani guda ɗaya shine duk sanda aka ce Murja kamar A ce ita ni ne B.
To kan wannan batu wakilinmu Baka Noma ya tuntuɓi kakakin kotunan shari'ar musulunci Malam Muzammil Ado Fage kan wannan lamari, inda ya shaida wakilin namu cewar ba su suka kai zoman bara ta aka ba su, domin kuwa abin da 'yan sanda suka rubuto a kan kunshin tuhuma a kansa kawai suke shari'a.
So babu shakka gaskiya wannan ba za a yi a kawo FR a ce ba complainer ba, amma duk da haka za mu bincika gurin wato su lauyoyi na gwamnati, tunda yanzu prosecuting da ake yi ba 'yan sanda ba ne suke yi, lauyoyin gwamnati ne suke yi a kotuna irin waɗannan manyan kotuna da ƙananan kotuna da suke cikin gari. Insha Allah za mu bincika kuma zuwa na gaba za ku ji cikakken bayani akan wannan bayani insha Allah.
Da yake 'yan magana kan ce dillalin wada shi ne fa ya san kuɗin jariri, hakan ne sanya filin Inda Ranka ya tuntuɓi barista Badamasi Gandu, wanda yake dama shi ne lauyan da ke wakiltar zauren majalisar malaman Kano wajen shigar da ƙara, don jin shin wai ina gizon ke saƙa ne. Inda barista ya bayyana wa Inda Ranka cewar tuhuma dai guda biyu ce akan Murja, akwai ta Aisha na Jamu da kuma tasu, da haka ya ce wannan ba wani abun mamaki ba ne, dan kada mai sauraro ya shiga ruɗani. Ga dai bayanin barista.
Kotu da ke zamanta a Bichi ta yi umarni ga kwamishinan 'yan sanda da ya kama Murja da mutum tara a bincike su a gurfanar da su a gaban kotu. To tun wannan lokacin ake ta neman su aka rasa. Sai Asabar da ta gabata aka yi nasarar kama ita Murja kuma aka gurfanar da ita a kotu. To daga baya sai ita Murja take da'awa kan cewa shi Mai Wushirya da na Jamu sun ne suka sa aka kama ta, don haka sun ci amanarta. To su kuma sai suka ga ba ta yi musu adalci ba, ƙazafi ta yi musu. Bisa haka sai suka yi ƙararta nan da wurin 'yan sanda, aka yi bincike aka tabbatar da ƙazafin, shi yasa aka kawo kes ɗin gaban kotu. To kaga kes biyu kenan.
To haka ma dai filin Inda Ranka ya tuntuɓi jami'in hulɗa da jama'a na jihar Kano don rarrabewa da baccin makaho don sanin ainihin waɗanda suke ƙaran Murja da kuma 'yan sanda suka rubuta FR a kansu. To amma dai kiyawan yana wata ziyarar aiki a can garin Abuja. Don haka za mu yi dakon dawowarsa domin jin ainihin waɗanda suka yi ƙaran Murja. To amma fa Bahaushe idan ya ce idan aka bi taɓa rawo abu ta mami sawu, domin kuwa tun farkon magana an ce Murjar a lokacin da 'yan sanda suka kama ta an ga yadda ta riƙa yin posting na zargin su ƙawayen nata da cewar fa su ne kan uwar gami. Wannan ma dai kwa ji shi a shirye-shiryenmu na gaba. To wannan kenan.